Ce a nan wajen dole ka yadda. Sai ce bi anna Allah yu'azzibu al-khalqa fi nar, Allah yana azabtar da halittu a wuta. Wani irin azaba yake musu? Fil aglali, daga cikin mutane akwai wanda ake sa musu yankwa ko mari ko sai a sa, akwai wanda ake sa na wuya da na hannu, to irin ta ne sai a sa a daure su. Allah yake ce izil aglalu ko fi a'naqihim, sai ce me? Wasalasilu yushabun sum fil hamimi summa finnari. Allah ya ce yusjarun. Allah ya ce izil aglalu, ya zaka ga yan wuta a wuta, ga wato mari a wuyansu, fi a anaqihim. Allah ya ce wasalasilu, bayan marin ga sarka an ɗaure su da shi. Allah ya ce yushabuna, ana jan su, ana fuskan su a wuta. Fil hamini, a cikin bala'in zafi, summa finnari yusjaruna, ga suna a cikin wuta, yusjaruna, ana wato ainihin sirka su da wutan azaba, ana ƙona su da ita. To sai ce wal ankal, ankal ɗin nan shine adwat, wato irin abubuwa da ake azaba da shi shine ankal. Fil aglali, sai ce me? Wal ankal. Me ankal? Shine me? Wato abubuwa da ake azaba da shi. Yanzu idan mutum ya je prison, akwai abubuwa kala-kala da suke azabtar da mutane da shi. Wani sai a sa mai hulan shokin, ko wani a ɗauko bulala, wani ai kaza, wani ai kaza, wani kuma ruwa ne ma za a saka shi, a sa kan shi a cikin ruwa, sai ya kusa mutuwa sai a ciro shi a ce zaka faɗi gaskiya ko ba za ka faɗa ba. Azaba kala kala. To wani ma sanadiyar mutuwansa kenan. To a nan a lahira Allah ya ce akwai ankal, wato adwat, shine abubuwa na sarrafa mutane da azaba. Allah ya ce duka an aje su. Wasalasil, Allah ya ce da saraka da ake ratayo mutane ana ɗaure su. Allah ya ce wannaru fi ajwafihim, kuma dole ne zaka ga wuta tana shiga cikin su. Idan ana maganan wuta, ai za ga tana kona gangan jiki ne ko? To ita ta jahannama har cike take shiga. Wa fawqahum, Allah ya ce da saman kawunansu, wa tahtahum, ƙasan su wuta, sama wuta. Kai, Allah ya kiyaye. Wa zalika annal jahamiyya, to kaga su ba ta gari cikin musulmai jahamiyawa, minhum Hishamun, akwai wani ana ce mishi Hishamun Alfudi, Alfudiyu, Hishamul Fudiyu, yana cewa ai inna ma yu'adhibu Allahu inda nari, wai ba wai idan kafirai ana musu azaba ba wutan ake sa su ba, kawai za a kawo su ne kusa da wutan a aje su sai a musu azaba. Su wannan ita ce fahimtar su, wai ba wai wutan ba ne. Kaga wannan shi ma ya ce wannan maganar da wannan mutum mai raddan ne alallahi wa rasuli, Allah yake wa raddi, yana wa Allah raddi, yana wa manzon Allah wa raddi. Sai ya ce qauluhu, da inda ya ce wal imanu bi anna Allah yu'azzibu al khalqa fin nari fil aglali wal ankali was salasil wan nar fi ajwafihim wa fawqahum wa tahtahum jalla wa ala, ay yusairu an-nar bi ajsadil kuffari, wuta ce ake bankawa a jikin wa? A jikin kafirai. Fa hiya hadbun li jahannama. Malam, wannan wutan idan aka banka musu, to wa'innan mutanen sai su zama kamar makamashi ne na wutan jahannama. An fahimta? To sai ce, sai Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar. To kaga wannan magana ta warware wancan magana. Allah ya ce ka gan su nan makamashin wuta ne. An taba makamashi a waje? Ai makamashi ciki ake tura shi saboda taruru. Sai ta tashilu bihim, wannan wutan tana wato ainihin ruruwa ta fansamu a jikinsu. Sannan wa tattaqid bi ajsamihim, tana kunnuwa da jikinsu ne. Mala ya ce wa iyazu billahi, muna neman tsari daga wuta. Malam, wuta in ka ganta, da rantsi da Allah, duk abin da wani makiyinka ya baka fata ma ya shiga, makiyinka ba masoyinka. Wallahi azabar da ke wuta mutane ba su santa ba ne. Wallahi wuta ba ta da kyau. Amma kuma wasu lokuta sai kai ta lissafi, ya Allah ya tanaji wuta? Shi fa Allah ya tanaji wuta ne saboda me? Lissafin adalci. Wani lokaci sai ka ce a'a, kamar abin yayi tsauri. A'a, wani ya ce ka shi a da bai fahimci hikiman da ya sa Allah ya yi wuta ba, a baya ya fahimta. Ko ya zo ne ya ga malami yana wa'azi a mambari, yana cewa wutan nan fa, ya gama wa'azi, sai bayan malami ya sako Sai mutumin sai ya je ya same shi ya ce, akramaka Allah, dan Allah ai mana addu'a mana. Ya ce wace addu'a? Da Allah kai addu'a Allah ya ƙara wa jahannama zafi. Ya ce saboda me? Ya ce wani da ya cuce ni. Ya ce shi wallahi bai fahimci hikimar da yasa Allah ya halicci jahannama ba, yana aka cuce shi, sai da aka cuce shi, wato a ƙara mata zafi. To ai bala ai idan mu fai abin da ya samu musulmi muke samun kwanciyar hankali da duk wani bala'i da ke duniya, wallahi imanin mu da cewa akwai hisabi ne. Da ba hisabi da kai kasa akwai matsala, ba farin ciki a duniya wallahi. Yanzu ko a yanzu a ce maka a Najeriya ba kotu, a ce ba kotu ba prison, duk wanda ya cuce ka in ya fi ƙarfin ka ya ci banza. Da Allah ƙasar rayuwa ba za ta yi ba ai. Allah ba za ta yi ba. To ka gan kenan. To a lahira sai Allah ya tanaji wuta, dan ya san a duniya akwai wanda za su yi escaping hukunci, za su yi escaping wa hukunci saboda zalunci, sun fi ƙarfin doka. To a lahira sai Allah ya tanaje su a matsayin manyan azzalamai da zai tara a jahannama. Wala shi yasa in ka kalli wani ko in ba don hukunci ba yi da kyau ka hukunta mutum ba, kai da zaka ce wannan kam ya dace da shiga jahannama saboda irin zaluncin da yake, irin abin da yake yayi yawa, sai ba sani ko zai shiryu ba. To amma akwai mutanen da kai ka san bi itibara ma su yakunu da wahala su shiryu saboda irin yadda suka ɗauki duniyar. Wani ma a irin almutakabbirancin shi ya mai da kanshi Allah. Allah Allah suke kallon kansu, musamman wanda suka samu mulki, ba sai addu'a ba. Su zalunci, su danna wanda za su danne, su zalunci wanda za su danne, su cuci wanda za su cuta, amma Allah ya ce wuta na jiran su a lahira. Yanzu sai ga duk wanda yake Najeriya yanzu ya tashi za ga yanzu shekaran shi nawa a Najeriya, baka san wani daɗi ba. Haka ka taso cikin wahalar nan, mu ma haka iyayen mu suka taso muka zo muka tadda su. Mu ma yanzu gashi nan mun an gadar mana. Haka ƴaƴanmu in ba sa'a ne Allah ya kawo wani canji ba, ya kawo shugabanni adilai da za su gyara ƙasan, a haka za a yi ta tafiya ba. To in ka ce ba lahira yanzu ya za a yi da wayanda suka cuci Najeriya shekara da shekara? To muna fatan Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu. To sai yake cewa to a nan idan mun duba fallazina kafaru, sai ce wayanda suka kafice, quddiat lahum siyabun min narin. Allah ce an yanka musu tufafi na wuta. Allah ce yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Malam, a cikin jahannama ne fa suke ciki, wutan da take cin su bata isa ba. Allah zai sa a ɗebo tafashashen ruwa ana zubawa a tsakiyar kansu. Allah ya ce yushar bihi ma fi budunihim, idan ruwan ta same su takan laƙume abin da ke cikin su, ta yamutsa shi, ta narkar da shi. Allah ya ce wal julud, fatansa sai ta zagonye. Sai Allah ya ce walahum maqami'u min hadid, ga su da wani mari na wa ƙarfe wanda za a tattaro su a dunkule su a daure su. Fallahu zakara anna ta'aziba yaqau ala alal abdalil kuffar. Kaga yanzu Allah ya tabbatar da azabtarwa yana tabbatuwa wa wato ainihin jikkunan kafirai. Wa annan nara taltahibu bihim wa tashta'ilu bihim. Yanzu ga wuta tana huruwa tana fansamuwa da su bi ajsamihim, da jikinsu. Mara ya ce wa inna ma yu'azzabuna inda nari faqat. To a nan za a azabtar da su a wuta ne, amma wa ajsamuhum fala tashta'il. Wasu suna ganin cewa wai azaba za a musu ne a wajen wuta, amma wai jikinsu ba zai kama da wuta ba. In jiwa yaqulu Allahu fil Qur'ana, Allah ya ce innahum waqudun nar. Allah ya ce ai wa'annan mutanen makamashi ne na wuta. Wan nabiyyu, annabi ya ce yaqulu awwalu man tusairu bihi naru yawmal qiyama. Farkon mutanen da wuta za ta fara laƙuma shi da su a ranar kiyama, annabi ya ce allazi al'alimu allazi la ya'malu bi ilmihi, shine malamin da baya aiki da iliminsa. Haka ana maganan malami, magana ake ta manyan mutane. Ina wanda suke ganin cewa a'a, in an ce malami magana ya kare kaman annabi ne. A'a, maganan gaskiya shi Allah ya tantance akwai malaman Allah, akwai na malaman shaidan, akwai ulama usu'i, akwai miyagun malamai, akwai kuma malamai wayanda suke. To amma a ƙasan Hausa ne in aka ce malami malami shikenan, wai ko me ya faɗa daidai ne. Ba ko me wani malami ya faɗa daidai ne ba. Dole a matsayinku na mabiya, a ɗan ilimin da Allah ya san muku, in ya kauce ka ku bi shi a matsayin shi na malami. Idan kuma malami ya faɗi son ransa, To yanzu ya nuna gashi nan a lahira yana daga cikin wanda wuta zai loman farko da shi. Kenan ba ma batun maganan zubewar mutuncin shi a duniya ba, ko rashin kimanta shi ko daraja shi ba. A'a, an ce wuta za ta yi loman farko da shi. Akwai kaskancin da ya wuce a kai ka wuta? To a duniya amma ka halaka mutane, ka sa mutane a cikin wani yanayi, kuma da fatawarka, da fatawarka. Shi yasa zaka wallahi komin zaluncin da shugabanni za su yi ko, sai kaga akwai ɗan gudunmawa wasu lalatattun malamai a kansa. Babu wani shugaba da zai yi zalunci face yana da wasu malamai da suka ɗaure mai gindi akan zaluncinsa. Haka ta zamani yake tafiya da su, wanda suna ba su fatawa ne daidai da gwargwadon kuɗin da suka ba su, sai su rusa addini, su rusa al'umma. Har yanzu ta kai ga yanzu lalacewa wasu ɓangaren malaman ta sa ana ɗaukan wasu haya domin a zubar da kiman duk malaman Najeriya. Yanzu akwai wani yaro bai da aiki a TikTok, sai dai ya zauna ya jawabi ya ce addini shi ya kawo mana koma baya a Najeriya, ko musulmi ne, sai ya ce malamai su ne ummul aba'is na matsalolin Najeriya. Ka gani? So yanzu ila malaman da suka zama matsala a cikin matsalar da ake ciki ba su wuci 10 zuwa 11 ba, amma dai ya haɗa malaman ya musu kuɗin wuro. Har ma baya iya tantance wanda ya tsaya da gaske yana so a samar da adalci da gaskiya a cikin al'umma. Amma har ga Allah wasu suka jawo wasu fa, saboda su jahilai maƙiyan malamai ne. Su malamai kuma su ne sahun farko wajen gyara al'umma. Idan ka ga al'umma ta lalace, to malamai ne suka fara lalacewa, sai shugabanni su lalace. Amma menene tsammanin ka in duk malaman Najeriya sun haɗu sun ce wa Tinubu, "Kai, ba mu yadda ka ƙara wani tax ba duka, kuma ba wanda za a ba wa kuɗi a cin a siye shi ya siyi kowa baki duka a ji murya," ba zai tsorata, dole zai dawo ya lalas da ya tabbatar da. Amma minkum ban yuridu duniya wa minkum me yuridu al-akhirah. Dan siyasa ne zai je zalunci, ya sata, ko yi wani abu ta'asa, a ɗauko wasu ƙananan malamai a ba su kuɗi su fito su kare shi a media. Najeriya ba kenan. Sai ya ce me wanda yake na.